Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Tarkashi, alhamdulillahi, lallai a halin yanzu ana ta samun gagaruman nasarori a yaƙin da ake fafatawa tsakanin sojojin ƙasar Najeriya da 'yan ta'adda, musamman ma waɗanda suke yankin nan na Zamfara, yayin da a halin yanzu Operation nan na Fansan Yamma ƙarƙashin jagorancin Christopher Musa ke ƙara samun gagaruman nasarori kan 'yan ta'adda. Masu saurare, kun sani a halin yanzu shugaban 'yan ta'addan Najeriya Bello Turji Kacalla na ƙoƙarin miƙa wuyansa wa wato dai sojojin ƙasar Najeriya domin a yanke mai hukunci daidai da abin da ya aikata. Masu saurare, shin kuma kuna goyon bayan cewa wato dai a yafe wa shugaban 'yan bindigar Najeriya ko dai kada a yafe masa? Masu saurare, kuna da damar bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da wannan al'amari. Masu saurare, sai ku gyara zama dai domin jin labaran namu har ƙarshe. Masu saurare, amma kafin nan za mu so ɗaya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko wanda shi da mun albarka da ku yi subscribe tare da danna mana alamar ƙarar sanarwa domin samun labarukan namu fa a nan gaba. Ga dai ci gaban rahotannin. Masu saurare, tabbas ba a cikin wannan shekara ta 2025, tabbas masu saurare, sojojin Najeriya na ƙara samun gagaruman wato dai nasarori a da suke fafatawa tsakaninsu da 'yan ta'adda, musamman ma a yankin nan na wato dai Zamfara Sabon Birni. Yayin da masu saurare, in ba ku manta ba, a kwanakin dai da suka gabata mun kawo muku wasu kalar rahotanni kan cewa sojojin ƙasar Najeriya sun samu wato dai gagarumar nasarar kai wani kalar farmaki jihar nan ta Zamfara, yankin nan na Sabon Birni, a wato dai fa sansanin shugaban 'yan bindigar Najeriya Bello Turji Kacalla, har da da kawo ga wato dai an harbi babban yaronsa. Tabbas masu saurare, a halin yanzu dai fa in Allah da Allah mai kowa mai komai, in Allah da ƙarshen 'yan bindiga zo a Najeriya, ko suna so ko ba sa so, ko ana ha maza ha mata, lallai masu saurare sai an kawo ƙarshen su a Najeriya. Masu saurare, tabbas dai a halin yanzu dai 'yan bindigar Najeriya tare da 'yan ta'adda da kuma dai 'yan kidnapping a halin yanzu sun fara neman mafita da kuma neman matsira. Domin tabbas masu saurare sun sani duk sanda fa aka ce wani kalar gagarumin al'amari ya taso, lallai masu saurare wannan fa ba fa abu ne ɗan kaɗan ba. Domin tabbas masu saurare, ganin fa yadda a halin yanzu sojojin Najeriya suke ƙara wato dai ƙwazo gurin kawo ƙarshen su, lallai masu saurare hakan ya sa a halin yanzu gwiwoyinsu ya yi sanyi. Shin masu saurare, shin kuma kanku kuna goyon bayan cewa a ci gaba da fafatawa da 'yan bindiga, ko dai kun fi so a yi sulhu a zauna lafiya? Amma dai fa masu saurare, kada ku manta, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Daga nan bukashin shirin namu ne sai mu tara cikin shirin namu na anjima. Don haka sai har labaran masu saurare, mutu lafiya sama da ciyamin sun mamin. Aikin gama da duniya lafiya, mu huta lafiya.